Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Shirin namu na yau za mu fara shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a jiya wajejen ƙarfe 6 na marece a cikin jihar Diffa, a kudancin Tumur, wato a wani wuri da ke da nisan kilomita 13 da shi Tumur da ake ce ma Abadam, an yi wani karan batta tsakanin jami'an tsaro FDS waɗanda suke sintiri suna larwai a ƙafa su shiga lungu da sako, an samu rasuwa ta mutane uku. Ko baya ga haka nan, wasu mutane waɗanda yake su ma suna gudanar da ayyuka a tsakanin Filinge da Abala, su ma an ce ba a rasa kai musu hari, ko da yake ba mu samu cikakken bayanin. Mai fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara kawo sauƙi, ya kawo mana sa'ida da kwanciyar hankali a ƙasar mu. To a yayin da waɗannan abubuwan asha kenan suna faruwa, marmakin waɗannan sojoji su mai da hankali wajen tsaron ƙasar mu ta Nijar, a'a, sai ma ɓata lokacinsu suke yi wajen abin da baya gyara su yau, baya gyara su gobe. Kowa ya gani dai mutane kala suna jin tsoro su hito su yi magana. To yanzu fa abin tura ta fara kai bango, sakamakon azaba da cin zarafi da suka yi yawa daga jami'ai na wannan ma'aikatan nan da ake ce ma DGDSE, hukumar nan mai kula da tsaro da bayar da bayanan sirri, wadda wani bawan Allah da ake kira da Letana Colonel Bala Arabe ke jagoranta. Wannan bawan Allah ya yi ƙaurin suna wajen kitsa manaƙisa iri-iri domin neman wurin zama wajen magabata. An yi wani lokaci da har kafofin watsa labarai suka fara hitowa suna zancen ai akwai wani jami'in soji da ya ce shi doktar ne, alhali ba gaskiya ne ba. Wannan ta wuce. Duk da wannan cin zarafi da kazallaha da 'yan jaridu suka yi ta yi a wannan lokaci, wannan bawan Allah bai daddara ba. Sakamakon wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yunin da ta gabata, wannan bawan Allah ya ɗauki wata lalar hanya ta neman wuri da neman suna. An shiga wani matsayi na sai a ce ai wane ya yi ɓatan dabo, an ɗauke shi. In an zarfafa bincike ko kuma an ɗaukan mai lauyoyi, sai a gano wannan mutum yana cikin hannun wannan Letana Colonel Bala Arabi. To don haka, Letana Colonel Bala Arabi, Nijar tana buƙatar ka, kai ma ɗanta ne kamar sauran 'ya'yanta. Amma yana da kyau ka gane cewa tsananin bauta shekara 100, in bawan bai mutu ba, to ubangidan na mutuwa. Wannan al'amari ba za ya dawwama ba. Ikon Allah shi kaɗai ne dawwamamme. Wannan bawan Allah shi ne yake nan yana sa waɗannan jami'an tsaron sojoji cikin daji, yana aza su musu muguwar hanya, musamman ma Cani da Modi. Zama shugaban hukumar leƙen asiri ba yana nihin a ɓata tsarin zamantakewar jama'a cikin ƙasa makamancin Jamhuriyar Nijar ba. Wagga cewar da ake yi ba a san Faranshi, Faranshi muguwa ce da sauransu. Shin mutum nawa daga cikin su waɗanga mutane da muka zana waɗanda suke da iyalai a ƙasar Faransa, musamman ma shi, waɗanda gwamnatin ƙasar Faranshi tana ɗauke da nauyin wasu daga cikin 'ya'yansu da ke fama da rashin lahiya, tana ɗauke da su, wanda ake ce ma prise en charge 100 saman 100? To mi dalilin za a zauwa ana sa mutane cikin daji, ana sa mutane ruɗani? Wannan al'amari naku ya ishi mutane, mutane sun fara yakwat. Kun ga dai jiya kusa matasan lauyoyi ƙungiyarsu ta hito ta yi sanarwa inda ta nuni wannan hukuma wadda shi Bala Arabe ke jagoranta da ɗan yatsa, ta hanyar cewa abin da ake yi na ɗaukar mutane ya saɓa ma doka da oda. Haka zalika waɗanga yara matasa waɗanda aka kame tare da su Ben Hamai, su ma lauyoyinsu sun hito sun yi tur da Allah wadde, sun nuni wannan hukuma ta Bala Arabe da ɗan yatsa da cewar ta keta haƙƙin ɗan adam. To yanzu har ya kai ga sarakuna ake kamewa. Kuma wannan salo da aka ɗauko Na a kama mutum don yana ɗan uwan wani ko don yana ɗan uwan wance. Duk irin yadda muka lalace mu taɓa waɗannan martabobi na wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar ba. Ina magana aure, ina magana aihuwa, ina magana tabbastaka, sannan uwa uba musulunci. Amma kuma sai a hito ɗaya ɓangare ana nuna ma mutane cewa an zalunci Nijar, an sa mata takunkumi, an hana mata masa, an hana mata sure. Wa ya jayo ma Nijar halin da take ciki yanzu? Cani ne, kuma an ga mai abin mai sauƙi ne, bugun ganga da lauje. A maido da tafarkin demokaradiyya. Abin nan da ya ingiza ku, kuka ce kun amsha mulki, shi za ya ingizo ku, ku ce kun maido mulki domin Nijar ta zamana lahiya, domin al'ummar Nijar ta zamana lahiya. Tunda ta bayyana ba ku iyawa yau, ba ku iyawa gobe. Shin ba an yi zamanin da in aka zo a yi muku magana daga hilin jirgi kuke koran mutane ba? To kaka aka yi yanzu kuke gudu bayan gwamnatocin wasu ƙasashe? Nan shekaran jiya Togo kowa ya gani abin da ya faru. Kuna cewa wayo ku wayo kanku ya gashe ku, Togo ta sa baki. A yi ma CEDEAO magana. Mi za ya hana ku ashe kayan da ba ku iya ɗoka don ga wuyan ku ya kare? Domin ba wurin zuwa sai gona. Inda gaske ne kuna son Nijar, marmakin ku ta dulmiyewa, kuna ta ci gaban mai haƙar rijiya, ana gina rami yana ƙara zurfi, ana ƙara ɓacewa, har a yi mugun katari ta zo ta rumje da shi. Wasu tsoro ne ke hana su su hito su yi zanga-zanga ko su yi magana. Da yawa ba su samu albashinsu ba, har cikin jami'an tsaro FDS. 'Yan kwantarage ba su samu albashinsu ba da yawa, amma babu bai bakin magana saboda an murɗa tunanin mutane da kalmar labusan nuno. A'a, ku daure ku jumre, daga ƙin gaskiya sai ɓata. An koma yanzu da ƙarfi da yaji tsakanin ƙarya da gaskiya. Wagga ƙwaryar tarbace sai an maida ta tamkar wani abin ƙwarai, alhali abu ne na zub da mutuncin ƙasa. Yau a ce wai har ana gwadi ga talabijin na ƙasa marayu, da an ce mutum maraye ne, an san ko ya rasa uwa ko ya rasa uba ko kuma ya rasa biyu gaba ɗaya. A ce wai ɗan naman da ake dafa musu da ɗan kayan legim da furukin da ake basu, wai a ce wai an amshi, wai an kawo cikin asusu, wai a ce a'a wai yara, yaushe yara 'yan ƙanana suke da wanga tunani har a zo a ci albasa da bakinsu? Ko kuma a ce wai al'ummar garin Anzuru wai sun tarbato kuɗi, mata sun kawo jikka 100. Fi sabilillahi, in mai kwaɗi baya da hankali, ai mai saurare ya kamata a ce da hankalin shi. Yaushe mutanen da aka hana mu zuwa gonakinsu, wanda duk sahiya ta Allah sai an zo ana ta ɗaukar ɗaiɗai daga cikinsu ana kashewa. Abincinsu ga ya can cikin daji sun gaza su tai su ɗauko shi. In sun kira a kawo musu ceto babu mai zauwa, a ce wai har suna da tunanin wai su tarbato kuɗi su kawo jika 100 su ce a'a ga sun ce a taimaka ma ƙwaryar tarbace. Wannan batu ba gaskiya ne ba. Ba a ikon mutane da ƙarya, ba a iko da ra'ayi, ba a iko da kalmar baki, babu aiki a aikace. Yau a diba a gani wace ma'aikata ke aiki cikin Nijar. Babu abin da ake aiki guda ne ake cikin wagga ƙasa, kamun mutane. Cani, ka san baka iyawa, ka san da baka iyawa yau, ka san da baka iyawa gobe. Tabbata baka iyawa Cani, ramfon ofital ma ya buwaye ka zuwa. Ballantana ka zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar, ka san irin halin tagayyara da al'ummar ƙasa suke ciki. To tun da ka san baka iyawa, sai kai abin da ake ce ma kwaɗan da ya ƙarhin ka mai dashi wasa. Da wannan za mu liƙe shirin namu na yau, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Amma ko kafin nan, barkanmu da shan ruwa, da fatan azumin da muka yi, Allah ya ba mu ladashi, ya karɓi ibadunmu, ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura, ya maido mana zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki, ya ci gaba da jagorantar mu cikin gaskiya da adalci domin ƙasarmu ta zamana lahiya. Arziki ya bunƙasa, kwanciyar hankali ya wadata, abinci ya samu, rayuwa ta sauƙaƙa, kasuwanci ya bunƙasa, mutane su je inda suke so, lokacin da suke so, cikin kwanciyar hankali da arziki da wadata.